Abin da zan rufe da shi wanda yana da muhimmanci sosai shine a na farko a cikinsa shine abin da ya shafi rayuwar mata a wannan ƙasa. Galiban in ka ga mace dai a nan, ko dai ɗaliba ce ta zo karatu, iyayenta suka turo ta, ko kuma aure ne ya kawo ta. Ban san ba dai na uku, kamar yanzu a ƙasar Saudiya akan samu mace ba da wannan ba, ba karatu ta zo ba, aure ta zo ba, ta zo sana'a ne na neman kuɗi. Ban sani ba, la'alla nan ɗin ma ana iya samu. To ko ma dai yaya dai, ku iyayena mata, Allah ya darajta ku, Allah ya kimanta ku, amma kuna tattare da fitina a tattare da ku saboda yanayin halittan ku da kuma ɗabi'ar mace. Manzo Allah ya ce inna awwala fitnata bani Isra'ila kanat fi nisa. Fitinar farko ga banu Isra'ila, waɗanda suka Yahudawan da suka fitini duniyan nan gaba ɗaya yau, duk wani barna da kake gani ana yi a duniyan nan a yau, masu barnan nan da suka kawo barnan nan ba su ce banu Isra'ila ba. Fitinar farko da Allah ya fara jarabansu shine akan mata. Manzo Allah ya ce ittaqud duniya wattaqun nisa. Ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron mata da kaidin mata. Inna kaida kunna azim. Kuma baka isa ka tsallake wannan ba, haka abin yake. Ku kiyaye duniya, kaga dai halakawar duniya, kuma ka kiyaye mace. Wani yana iya zuwa da mutuncinsa ya koma gida bai da mutunci saboda harkar mata. Kamar yadda kuma wata tana iya zamantowa dalilin halakar da wasu sun fi shekarun da zaki a wannan jami'ar da yake ciki. Wanda yake neman ki da aure da wanda zai aure ki, dole sai ya binciki tarihin zaman ki a nan ƙasar Toki. Kin yi karatu, digiri, masters, PhD, ko me kika yi, wallahi sai an bincika tarihin ki. In kika kuskura labari ya je gida cewa kina ɗabi'a mara kyau da maza ko kuma lalata mutuncinki, da masu zuwa ko 40 masu zuwa ko 50 masu zuwa naka. Idan gata ne, baka kai Mus'ab ibn Umair ba. Mus'ab ibn Umair ɗan gata ne a garin Makka, ambasadan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Mahaifiyarsa mai kuɗi ce, mai dukiya, mai arziki. Mus'ab in ya saka turare ya bi layi a cikin unguwa, wallahi duk unguwar sai ya ɗauki ƙanshi saboda wadata. Riga dai a Makka ba wani saurayin da yake sa riga irin rigar da Mus'ab ibn Umair yake sawa. Amma ya imani da Annabi, ya bar shan giya, ya bar kafirci. Mahaifiyarsa ita kuma ta imani ba, ta ce ya bar Annabi ya zo ya bi ta. Ya ce wallahi ya umma, law kanat laki mi'atu nafsin, wallahi ya mamana, da kina da rai 100, wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya fita, wallahi tallahi ba zan bar Muhammadu ba sai dai ki mutu a haka. Haka aka zo aka kashe Mus'ab a yaƙin Uhud. Aka kawo gawarsa ga Annabi, aka ce ya Rasulullahi, ga Mus'ab an zo za a binne shi, babu likkafanin da za a binne shi. Idan aka sa likkafanin aka rufe kafarsa sai kan ya bayyana, in aka jawo aka rufe kan, kafafuwansa su bayyana. Annabi ya fashe da kuka, ya ce ku ɗauko ganyen izkhiri ku lulluɓa masa, ku sa shi a kabari. Haka aka kai Mus'ab aka binne shi. Yaron da ya rayu cikin ni'ima, cikin gata da wadata, riga ba wanda ya kai sa riga, amma ya zo ya mutu likkafanin da za a binne shi ya gagara. Amma yau Mus'ab yana gidan aljanna. Me yasa? Ya fifita neman yardar Allah akan san duniya da san zuciya. Dan Allah ‘yan uwana ɗalibai, ku ne majority a nan, irin baɗala da abubuwan da ake aikata ko da sunan graduation ko da sunan wani taro ko biki, ana ɗaukan hotuna ana nunawa, za a ce wani ɗalibanmu ne da suke Toki, ɗalibanmu ne suke Istanbul, ɗalibanmu ne suke Ankara, ɗalibanmu ne suke kaza. Wallahi wannan zai sa in wani uban ma zai biya wa ɗansa scholarship ko ya taimake shi, wallahi ba zai bari ɗan ya zo ya karatu ba.
Suna ne za a ce ai duk sun lalace, ai a lalace suke, alhali wani ne ya bata wani. Mutum biyu za su iya shiga guri su ɗauki hoto su nuna a ce wannan ne. Kun haramta wa mutum 1000 da iyayensu za su ɗauki nauyin su zo su yi karatun nan. Kar ku yi wannan. Musamman ina maimaita akan mata, ku tsare mutuncinku, ku tsare kimar ku, ku tsare darajar ku. Daga ƙarshe, don Allah ku tuna da ƙasar ku Najeriya. Don Allah, ku ne ƙasar yau take jiran ku. Kun gan ku nan? Wallahi tallahi, idan Najeriya ta lalace ba ku yi kuka ba, ba ku damu ba, ku za ku girbi damuwar. Wallahi ku ne yara, ku ne matasa, ku ne masu future, kuma ba ku da wata ƙasa a duniya sama da wannan ƙasar dai Najeriya dai aka Allah ya rubuta muku. Kuma duk ƙasar da za ka je ba Najeriya ba dai, wallahi matsayinka da kimarka da darajarka dai bai kai ta ƙasar ka ba. Kuma ba wanda zai gyara ƙasar nan in ba ku ba. Kullum irin wannan in na yi tafiya na haɗu da ɗalibai masu karatu a ƙasashen waje, ina gaya musu, kuna da damammaki da yawa. Kar mutum ya zama ba gidaje ya manta ɗan karatun da yake a nan, ya kasa tunani ya zai gyara ƙasarsa. Wannan shugabannin da kuke gani, ku duba shekarunsu nawa ne, sun je ƙarshe ne, sun je peak ne. Duk abin da ya je peak zai going down ne, za su tafi. Ina wane baya nan, ina wane baya nan. Za ku koma ƙasar ku ne da sa'anninku da abokananku za ku yi ta bugawa, ku za ku gyara ƙasar taku. Alƙalli ku rinka jin zafin abin da ke faruwa a ƙasarmu. Ciwon ya isa, ba sai na muku dogon sharhi ba. Ku tuna wannan rayuwar da kuke a ƙasar nan. Idan ƙasar Turkey suna da arziki, wallahi Najeriya ma suna da arziki. Idan suna gadara da fetur, suna gadara da kaza, wallahi muwa muna gadara da shi. In suna da arziki a cikin ƙasa, wallahi muna da shi. Amma me ya dame mu? Rashin shugabanci na ƙwarai. Su waye shugabannin? Kuɗin ne dai. Wataƙila ke matar minista ne ko ke matar shugaban ƙasa ne nan gaba, ko za ki haifi ministan ko za ki haifi gwamnan. Wani shiri kuka yi? Yanzu ai kun zo kuna karatu ne, planning for your life, for your future. Wannan karatun da kuke ai you are planning for wataƙila 30 years coming ko 40 years ko 50 years ɗinka masu zuwa. Kana so kai rayuwa mai kyau ko? To yaya za ka iya rayuwa mai kyau a ƙasar da take ta lalace? Wace gudunmawa za ku iya bayarwa? Ku yi tunani. Bai gagara ba wani a cikin ku da nake nunawa yanzu ya zama shugaban ƙasar Najeriya nan shekara 20, 30, 40 masu zuwa. Bai gagara ba. Ku duba yadda ni'ima take a ƙasashen nan da kuke. Yau ƙasar ka wuta baka da ita. Wuta ka cire kuɗinka ka sayi wutar babu ta kuɗi ma. Haka ne kuma kamar wuta da kuɗinka yau ka sa kati a ce za ka samu wutar da kuɗi ma, ba wai fa kyauta ba, babu ita. Ka duba yadda ƙasar suke rayuwa cikin ni'ima malam. Ka duba wadata, duba titunansu, duba gine-gine, duba ci gaba, duba wayewa, duba inda aka san hakkin ɗan adam. Wai za a yi suno, wai an karanta za a kankara, a ɗauko motar gishiri ana zuba gishiri a titi ana preparing saboda a kula da rayuwar ɗan adam idan snow ya sauka akan titi ya kauce da wuri. Gishiri ni sai da ma na tambaye mai abin da nace, gishiri kan me yasa ba ma odarsa daga nan ne muna kaiwa can? Wallahi malam, abun mamaki malam. Kuma yanzu ku duba wannan situation da ake ciki. Ka kaddara a ce ƙasar ka ce wannan yanayin, a ce a Najeriya ake zubar da wannan kankara, ai sai dai ta kai mu kabari. Wallahi ba za mu iya maintaining situation din ba. Yanzu duk inda ka shiga hotel zafi, a wannan heater, ɗakuna heater, mota heater, shago heater. Kai ka isa, ina wutar da za ta baka? Sai dai ka mutu.
Me yasa? Ba wai baka da arzikin ba ne, kana da shi. Wani masani yake ce mana, malam, tun daga Bauchi, kun san Bauchi ai, tun daga Bauchi har zuwa Lake Chad gabaki ɗaya, wannan jihohin duk gabaki ɗaya, Bauchi, Maiduguri, Yobe, ina ne, Adamawa, duk gaba ɗaya ƙasan wannan gurin gaba ɗaya akan arziki ake zaune, irin su uranium, irin su coal, irin su man fetur, har su fetur, irin su duk akwai. Malam, da kuka ga ana ta faɗace-faɗace, ana yaƙe-yaƙe a wannan ɓangaren, ai sun karanta ne sun gani akwai arziki. Mu yanzu fa tunanin mu to na arzikin ma da za mu amfana da shi babu. Muna ta shan sola, batir ɗin sola ɗin, lithium battery, yanzu shi ake amfani da shi, babba mai kyau, miliyan kaza, miliyan kaza. Sai mun je China mu siyo shi, sai mun je kaza. Amma abu mamaki, a jihohinmu muna da sinadarin da za a yi wannan batirin, muna kwance a kai. Su waye za su gyara? Ku ne da kuka zo kuka yi karatun boko, ilimin ku ya zama mai amfani, ku zama masu zuciya. Ba ga wani shugaban wata ƙasa ba, yaro ne ƙarami, shekara nawa, 29, 30, ya riƙe ƙasarsa yana ba ta gudunmuwa. Muna da ruwa, ba ma iya noma. Muna da arziki a cikin ƙasa, zinare, azurfa, ba ma iya tona. Muna da kaza, muna abubuwa duk na ni'ima da Allah yake ba wata ƙasa da za ta iya rayuwa. Allah ba abin da Allah bai ba mu a Najeriya ba. Wannan abin yana damuna, ciwo ne da kullum nake gaya wa samari matasa waɗanda kuna da future nan gaba, ku fito ku taimaki ƙasarku. Kuna da basira, kuna da ƙwaƙwalwa, kuna da abubuwa da Allah ya muku, amma ba mu da haɗin kai da nuna damuwa da ƙasarmu. Ku duba yadda muke cikin bala'in rashin tsaro, malam. Yanzu galibin ku duk 'yan arewa ne, amma in Allah ya sa ka je hutu, duk inda kake, duk birnin da kake tsammani inda ya arewa ne, duk inda ƙarfe 10 dare ta yi, 10, 11 wani abu, wallahi ba kai saka fita ba. Amma yanzu nan za ka iya zuwa ka je ka hau train ƙarfe 3 dare, ka hau jirgin sama ƙarfe, ka hau mota, ba ka da lokaci. Yanzu ni a Kano nake. Yanzu Kano tana daga cikin jihohin da take fuskantar barazanar tsaro a arewa. Wallahi na muku rantsuwa, ko a waya ku tura ga duk inda ƙarfe 10 dare yanzu ta yi a Kano, wallahi malam, wallahi malam, garin ya ɗauke kaf, ga duhu, ga ba ɗan adam, saboda mutane sun shiga cikin tsoro. An fara shiga can, an sace wancan, an je wancan ƙauyen, an kashe mutane kaza, an ɗauki kaza, can waɗannan sun gudu, an yi kaza, an a cikin gari an kashe wani, an yanka wani, wani lada ne ya fito asuba ƙarfe kaza a Hotoro, wani ya je a cikin mutane a masallaci ya kwantar da shi, ya fasa makogwaransa, ya ɗauke, ya kashe shi, ya yanka shi. Wannan cin rayuwa ce wannan. To da haka za mu yi graduation mu koma mu je mu rayu a ƙasar? Akwai damuwa. Ba tsoratar da ku nake ba, amma wallahi a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Amma a matsayin ku na ɗalibai matasa, wace irin gudunmuwa, wani irin tunani za ku yi, wani irin taimako za ku yi wa ƙasar? Haka kawai za mu zauna ba mu da tsari, shikenan taruwa kurin duk yara duk fita ake ta. Yanzu jirgin da muka zo mutum wajen 100 nawa ya ɗauka, duk jan matasa ne, kowa ya fita, fita ake, gudu ake daga ƙasar, kowa fita ake, wallahi kowa ya sani. In ka zo maganar rashin lafiya, in ka je ka hau jiragen nan za ka ga fiye da rabi ko kwatan jirgin duk marasa lafiya ne, babu magani. In karatu ne, duk mun guji jami'o'in namu, ba za mu iya yi ba dole, don saboda ga inda za ka je kai karatu ka samu mai inganci kuma akan lokaci. Wa zai gyara ƙasar? Kai ne ɗan siyasar gobe, kai ne gwamnan gobe, kai ne ɗan gwacen gobe, kai ne buwan gobe.
Kai ne sarkin kaza na gobe. Wallahi duk ƙasar da aka ci gaba, wallahi sun kula da samarinsu da matasansu ne. In manyan ba su jagorance ku suka gyara muku, ku ba za ku iya haɗa tunani ku gaya za ku ceto ƙasar ku ba. To wannan wani pain ne da duk ɗan Najeriya yana damunsa, kuma ya kamata kuma mu yi sharing wannan pain ɗin tare da ku. Ku yi karatu, ku yi tunani, sannan ku zama masu kishi. Mutum yana karatu a nan, kafin ya gama ya gama shirin abin da zai sata. So yake ya samu aiki a ma'aikata, shi ma ya zama ɓarawo. To ya za ƙasa za ta gyaru? Wallahi malam, shi ne damuwar mu ai. In na zagi wancan gwamnan ya yi sata, in na zagi wancan ya yi sata, in na zagi wancan ya yi sata. Amma waye yake da niyyar zan shiga ne aiki a ƙasa kaza an samar da gyara? Eh, akwai corruption. In ka ce za ka yi gaskiya, za a yi faɗa da aiki, za a yaƙe ka. Amma ku haɗu mana da kai da kai da kai da kai da kai, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. To kai ma you are corrupted kafin ka shiga system ɗin. You've already corrupted yourself. Ka yi corrupting kanka, ka yi corrupting mind ɗinka. Kawai tunaninka ka samu dama kai ma ka cuci mutane. Wallahi muna cikin ƙasashen da ya kamata a tausaya mana. Wallahi da America ta sani, wallahi wallahi da ba bom za ta kawo mana ba. Wallahi da ba taimakon bom za ta kawo mana ba, da inganta mana technology mu ta yi, da inganta mana kasuwancin mu ta yi, da koran talauci ta yi a cikinmu, da mummunan shugabanci da corruption ta zo ta yaƙa, da bindigogi da bama-baman nan da ta kawo, da zuwa ta yi ta yaƙi 'yan corruption. Wallahi tallahi shi ya fi ingantar da rayuwar ɗan Najeriya sama da aje a kai bam Sokoto ko a kai shi wani wuri. Amma waye zai faɗa? Yanzu kuna zaune kuna kallo a ƙasar nan, samari ne matasa irin ku suka samu dama suka yi ta rubutun ƙarya. Ƙarya suka yi, ba daidai ba ne. Wani Christian genocide, wallahi is totally fake information, labari ne na ƙarya, babu shi. Suka yi ta yaɗawa. Sun fi ku iya turanci ne? Su suna lalata ƙasar ku kuma ba za ku kare ba. Suka yi ta yada, suka yi ta zanga-zangan ƙarya, suka yi ta rubuta takardu, suka yi ta ɗaukar hotunan mu a kashe mu a Maiduguri, su ɗauka su juya su ce su aka kashe. A kashe mu a Filato, su juya hoton su aika su ce su aka kashe. A tada mana bom a Kano a masallacin sarki, a yi editing hoton a tura a ce su aka kashe. Mu kuma muna zaune. Sai da abu ya yi nisa suka ci nasararsu, suka zo gashi muna ganin kaskanci. Ya kamata mu waye, samari matasa. Wallahi ku ne abokanan tafiya. Na sha faɗa ko a Najeriya ana wa'azi, ni ina ganin ƙasar nan wallahi za ta samu gyara idan matasan mu suka gyaru. Wallahi muna da manufa a kanku. Wallahi duk lokacin da na ga wani yaro ko ya ɗau jaka zai tafi zai karatu ko Ingila ko Turkey ko America ko Dubai ko wani abu, ina tunanin Allah sa wannan ƙasar nan za ta gyaru ta hannunsa. To amma akwai ma tunanin? Shin kuna ma zama ku tattauna ya za ku yi, ko dai sai dai ku zama ku yi ta kukan damuwa kawai? Magani ba mu da shi asibiti, health care ba mu da shi mai kyau, kasuwancin ya lalace, talauci ya tunkari mutanenmu. Ga mutum bara ta yi yawa a cikinmu, ga arziki amma ba ma iya morar arzikin. Duk ƙasashe ana ta ci gaba, mu kuma kullum muna ci baya. Kullum mu inda za a faɗe mu sai dai a ce baya muke yi, kuma mun zo mun zuba ido mun yi shiru. Dan Allah 'yan uwana ɗalibai, ku duba ni'imar da kuke ciki a ƙasar nan ta rufin asiri da wadata, da yadda mutanen suka gina ƙasar su. Al'alla ku dan koya, ko Allah zai mai da wani a cikin ku ya zama gwamna ko shugaba ko wani darakta. Ku koyi ya suke aikin su, ya amana su take, ya kishin ƙasar su take, yaya kaza din su yake. Ba dukkan mu zama corrupted, mu zama lalatattu ba. Na gaya muku, idan wani ɗan Najeriya zai sha wahala a Najeriya, wallahi ku ne za ku fara shan wahalan, don ku ne matasa, ku ne shekarun suke gaban ku na gaba. Babanka ya gama, duk wanda ya tsufa shekara 50, shekara 60, ba lalle ya maimaita shekarun da yake da shi ba. Amma kai mai shekara 30, mai shekara 25 da bakwai, kai ne abun tausayi, watakila ka ƙara wata shekara 70 mai zuwa nan gaba. A cikin wannan situation ɗin ya za ka iya rayuwa? Da haka dan Allah Wasiya ta gare ku, ku zamanto kuna tunani da pain ɗin da ake ciki da zafin da ake ciki, ku yi wa ƙasar alƙalli addu'a, sannan ku zama masu kishi. Ina so na zama gwamna. Daga yanzu za ka iya tunanin za ka zama gwamna. Daga yanzu za ka fara planning. Ni so nake na zama president. Wallahi daga yanzu za ka yi planning. Ina so na zama babban ɗan kasuwa, Dangote nake so na zama nan da shekaru 40 masu zuwa ko 50. Wallahi you can plan from now. Babban shi ga ruwa muna da shi, amma ba ma amfanuwa da ruwa. Ga ɗan adam muna da shi, amma ɗan adam ɗin bai mana amfani ba. Mu ta faɗa da juna, a ta abubuwa shirme da yawa. Matasa, ku farka. 'Yan boko, musamman 'yan boko a cikin ku, kuna da damar da za ku yi. Wancan ya faɗa, wancan ya faɗa. Yanzu ya kamata a ce duk kuna da ƙungiyoyi ma na ɗaliban da suke karatu duk a ƙasashen waje, da 'yan Spain, da 'yan Dubai, da 'yan Turkey, da 'yan kaza, da 'yan kaza. Kuna da wani forum da kuke tattaunawa na ya za ku samar da gyara a ƙasar ku, amma babu. Ina muku fatan alkhairi, kuma ina muku addu'a Allah Ubangiji ya muku taimako, ya riko da hannunku. Nasiha ce da shawarwari na zo na baku a matsayinku na 'ya'yan wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda ku ne future ɗin Najeriya, kuma ku ne ake tsammanin insha Allahu nan gaba ƙasar za ta dawo hannunku, da masu karatun bokon cikinku, da masu kasuwanci a cikinku, da masu karatun addini a cikinku. Insha Allahu idan kun karɓi kalmomin da muka gaya muku, za su muku amfani kuma za su taimake ku. Kuma lallai ina ba da shawara ku rinka yi wa siyasar ƙasar ku plan, kar ku bar wasu su shiga waɗanda suke ƙazamai. Ku yi division of labor kamar yadda malamai economics suke faɗa. Wancan malamin addini ne, je ka can ka riƙe mana. Wancan kasuwanci ne, kai je ka riƙe mana. Wancan soja zai tafi, je ka riƙe mana. Wancan immigration, wancan custom, wannan siyasa zai yi, wannan shago zai buɗe, wannan kuma noma zai yi. Da haka ne za ku ci gaba. Tun yanzu na gaya ma ka fara planning me ya kamata ka yi. Wallahi duk matashin da a cikin ku ya zauna bai san me zai yi nan da shekara 30, bai da tsari, to za ka yi ta rayuwa ne cikin shirme. Dole kai planning. Dan za a gina wannan gidan, sai da aka zana shi kafin a gina shi. Wannan gidan sai da aka zana nan gurin. Wallahi yau wannan hawa wajen 10 ne. To kai ya za a ka gina rayuwarka ba kai planning ba? Ba mu da plan. Allah ya sa alheri. Za mu ɗan dakata saboda za mu ba da session na tambaya da amsa, tun da ɗalibai ne ana rayuwa, watakila kuma haɗuwa tana da wahala. Insha Allah za mu ba da dama a yi tambayoyi da amsa. Ku mazan sai ku fara naku tambayoyin da amsa, su kuma matan sai mu bar su a ƙarshe. Watakila wata tana da abu na sirri nata da za ta faɗa, ko abin da ba za ta yi faɗa gaban maza ba. Ina muku fatan alkhairi, kuma ina muku addu'a Allah ya taimake ku, Allah ya sa albarka, kuma Allah ya sa alheri. Na gode ƙwarai da muka samu damar haɗa fuskoki da ku, kuma abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓar harshe a cikin maganganuna Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala bismillah.
To akarmakallahu, mun gode sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi da irin wannan nasihohi da shawarwari da aka bayar masu matuƙar mahimmanci. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kafin mu je ga tambayoyi.
A zuciya kuma da yake shi malam kamar yana gani da ido biyu, mu kuma wata za a iya cewa muna gani da ido ɗaya ne. Ido biyunsa shine kuma mu ce malam ido uku. Ya san abubuwan da suke faruwa sosai da sosai a Najeriya, kuma da yake malamai ne suna yawan jin abubuwa da mu ba ma ji, ko nan sai na ji wasu abubuwan da ba sa ji daga mahukunta da jama'a daban-daban wanda suke cikin wasu abubuwa.
Sannan kuma kar ku manta, shi ma malam tsohon ɗalibi ne a ƙasar waje, ya shafe shekaru yana karatu a ƙasar Saudiya kafin ya koma Najeriya. Don haka yana da masaniya kan abubuwa da yawa, ya san Najeriya din, ya san ƙasashen waje, ya kuma san abubuwan da suke faruwa. Don haka abubuwan da yin magana a kai ba wai kawai iyakacin wa'azi ba ne cewa Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bayan waɗannan da malam ya ja hankalinmu dangane da abin da shafi addini da rayuwa, malam kuma ya ja hankalinmu akan abin da shafi zamantakewar mu a nan, da karatun da muke a nan, da makomar mu, da kuma irin gudunmuwar da za mu ba wa ƙasar mu idan mun koma Najeriya. Haka malam, muna godiya, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna, kuma abubuwan da muka ji Allah ba mu ikon yin aiki da su. Sannan addu'ar da kai da fatan da kai, na ga wasu ɗalibai suna ta tsuma, malam yana cewa a cikin nan akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa, ga wani macen ma na gano shi, ko shi ne gwamnan nan gaba ko shi ne shugaban ƙasar. Don haka kada ku manta, duk lokacin da mutum ya samu dama, ka je ka zauna minti 5 ka tana cewa malam ya taɓa zama a nan ya baka shawara cewa idan ka zama shugaban ƙasa ko ka zama gwamna, ga abin da ya kamata ka tsara wa ƙasarka da kuma irin gudunmuwar da za ka bata, domin tarihi kar ya manta da kai, kuma watakila ya kasance ta hannunka Allah zai kawo gyaran da ake fatan ya samu. Allah ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Malam, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya biya maka bukatunka. Daga nan dukkan da zaka ji, Allah mai da kai lafiya, Allah ya wato ya sa gaskiya da daidaito a harshenka da kalamanka, Allah kuma ya amfanar da mu. Muna godiya da sosai da sosai, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Suna da inda
Sunana Yusuf Ibrahim Yakasai, ina aiki a nan da TRT Africa a Hausa.
To masha Allah, Malam Yusuf Yakasai, Allah ya saka da alkhairi. Akwai mai tambaya ko kafin mu je ga tambaya? Malam Nasir, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, okay, thank you. Mic ya ƙi ka? Ko zan riƙe ka. So malam, ni abin da zan yi gaskiya, a godiya zan yi maka ta musamman, musamman ganin cewa ka yi tattaki ka zo cikinmu. Da nake sauraron bayanin ka gaskiya, kusan da wajen fanni ko huɗu ko biyar zuciyata ta yi ta kara kaina. Wani lokacin na ji tausayi, ina nufin namu na 'yan Najeriya, wani lokacin ka ƙarfafa mana gwiwa, wani lokacin na yi kamar na kuka da makamantansu. Abin da ya sa na faɗi haka shine musamman ganin cewa mu muna nan, kuma mu 'yan jarida ne, so mun san abin da yake faruwa a Najeriya kowanne minti ɗaya misali. So mun san halin da Najeriya take ciki, mun san kuma yanayi na ɓacin rai musamman da ake ciki a Najeriya. Galibi ma muna ba da labari, ko in ce muna tausasa abubuwan da suke faruwa ne. Hakikani in misali za mu zo mu faɗi ainihin abubuwan da suke faruwa, za ka sha mamaki, don in ka zo ɗaukar rahoto za ka ga wasu abubuwan in ka faɗe su za su tashi hankalin mutane da sauransu. Amma duk da haka malam, da kai wata magana da ta ja hankali na shine batun maganar taimakekeniya da taimakon juna. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, musamman mu a gare mu a nan, ɗalibai sun sani, ma'aikata mu mun sani, 'yan kasuwa sun sani da sauransu. Muna ƙoƙarin kasancewa da juna, musamman wannan irin wannan taro haka da sauransu, ana zuwa ana tattauna matsaloli, ana taimakon juna. Wasu baka san su ba ma za a zo, ko ɗalibi ne ko ɗaliba ce ko wani abu haka da sauransu, a taimaka juna. Idan na yi magana a kan misali, mu muna aiki ne a TRT Afirka Hausa, kullum ina cewa ɗaya daga cikin manyan dalilan da, ko kuma ce alfarmar da Allah ya wa Hausawa, shine da ƙasar Turkiya ta buɗe sashen Hausa. A manufar buɗe sashen Hausa na TRT shine ya yi gogayya ko kuma ya ba da labarai waɗanda suka ci karo da labaran kusan sharri zan ce da kafafen watsa labaran Turai suke yi, kuma abin sai zo hannunmu.
Ko mu musulmai ne, yan arewa ne, muna ba da labarai ainihi na gaskiya. Ba za mu zo mu faɗi abubuwan da za a faɗi na ƙarya ba ko wani haka ba da sauransu, ko kuma mu a yankan baya da sauransu. So wannan kamar gudunmawa ce wanda mu ba ma kallanta a matsayin kawai hanyar cin abinci, a muna kallanta ne a matsayin wata hanya ta fafutuka ta kare haƙƙin mu Hausawa da addini da sauransu. A watan da ya gabata, ko kuma ce daidai lokacin da shugaban Amurka Trump ya zo ya kawo batun wannan Kiristanci da sauransu, nan su a shugaban Izala suka zo, Bala Lau da Kabir Gombe, mun ba su dama. Ko malamu, kai ma mu yanzu ina gayyatar ka, a duk wanda ya zo garin nan, ko malami ne, ko ɗan kasuwa ne, ko shugaba ne, ko da yaushe muna ba su dama domin su faɗi ko su yi jawabi ma duniya, musamman Hausawa ko musulmai, kan yanayin da ake ciki a Najeriya ko kuma yadda abubuwa za su yi su inganta ko ilmantarwa da sauransu. A shekarar da ta gabata malamai guda huɗu sun zo ƙasar nan, kuma duka mun interview da su. A shi Kabir Gombe mun yi hira da shi, mun yi hira da Bala Lau, mun yi hira da wancan shekarar mun yi hira da Professor Pantami, Sayyid Ibrahim Tahiru Usman Bauchi ya zo, mun yi hira tare da shi da sauransu da sauransu, banda ministoci da 'yan kasuwa da makamantansu. So duk wannan wata hanya ce mu a wurinmu domin mu pushing, kamar yadda ake cewa ajandodi. Mun yi aiki a BBC, so mun san ajandodin da ake pushing a kafafen watsa labaran yammacin duniya. So yanzu kuma mun zo mu pushing ajanda wacce ta dace da tsari na addinin Musulunci da Hausawa da makamantansu. So muna neman goyon bayan irin kuma a ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa. Sannan kuma a jawaban da kai, ba na so in doguwar magana, amma muna yin godiya gwaggwaba a gare ka da gwalagwalan bayanai da kai waɗanda gaskiya sun ƙarfafa mun gwiwa, sannan sun sa mun takaici ta wani ɓangaren, da kuma sun sa mun ƙarin kishin ƙasa. Allah mai da kai gida lafiya. Sannan kafin Allah ya sa ka bar ƙasar nan, inda hali muna gayyatar ka mu ma TRT, mu zo mu samu lokacin da za ka yi hira da mu, ko ɗan wani lokaci mu samu mu gaya wa duniya ainihin saƙo daga gare ka. Mun gode mana. Sunana Nasidi Adamu Yahaya, ni ne shugaban sashen Hausa na TRT.
To masha Allah, Malam Nasidi, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Masu tambayoyi? Akwai tambaya ko jawabi? Ba dole sai ya zama tambaya ba. Bismillah.
To, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hamza Ibrahim, ɗalibi a Jami'ar Sakarya, ina MSc nawa a Islamic Banking and Finance. Ba tambaya ne da ni ba, kamar yadda shugaban ɗalibai, musamman ɓangaren Hausawa mazauna Turkiya, Malam Umar, ya wakilta ni in gabatar da jawabin godiya a madadin sauran dukkan ɗalibai da suka zo nan. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Sai abu na biyu, ina mai amfani da wannan damar in bayar da shawara musamman akan jawaban da malam yayi da shawarwari da ya bayar na ƙarfafa gwiwa waɗanda za su taimake mu kuma su taimaki goben ƙasarmu. Kuma bisa cewa shi malam ba shi kaɗai ya fara zuwa nan ya yi irin waɗannan maganganun ba, kamar yadda Malam Nasidi ya yi jawabi. Ina mai amfani da wannan damar in ba da shawarar cewa jagororinmu da Allah Ta'ala ya azurta mu da su, musamman manyan 'yan kasuwa da kuma waɗanda Allah ya mana baiwa da su, ma'aikatan TRT, su ci gaba da kasancewa kafaɗa da kafaɗa da ɗalibai wajen ganin cewa an aiwatar da wani abu, ko da wani blueprint ne, ko da shawarwarin da ake ta faɗa, ko da kan takarda su sauka, don ganin cewa an fara ɗuga ɗan ba na samun wasu nasarori a gaba da wasu gyare-gyare, ko da nan da shekaru masu yawa ne. Wannan shine abin da nake so na bayar da shawara: a yi ta haƙuri da ɗalibai, a yi ta haƙuri da mu wajen ganin cewa an fara aiwatar da wani abu.
Mun san ayyuka suna da yawa a gare ku da yawa, amma ko da a shekara sau ɗaya sau biyu a riƙa samun dama, ko da da waya ne da wakilcin ɗaya daga cikin ɗalibai, a riƙa samun irin haka. Magana ta ƙarshe shine ina kuma amfani da wannan damar in jaddadawa 'yan uwana ɗalibai cewa don Allah a yi riƙa ƙoƙari duk wani abin da 'yan uwa ɗalibai suka shirya wajen ganin cewa an haɗu da wasu fuskoki, taro ne ko wani abu, a riƙa ƙoƙari ana halarta. Wannan zai taimaka wajen aiwatar da wasu abubuwa da za su taimake mu ire-iren waɗannan shawarwarin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muna godiya shugabannin ɗalibai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Su kuma shugabanni na TRT, kun ji shawara da ɓangaren ɗalibai suka bayar. Insha Allah sai a duba a ga yiwuwan hakan, ko a kafa kwamiti, ko kuma ya zama an samu wakilci daga cikinsu, an zauna an ga me ya kamata a yi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Akwai mai tambaya? Bismillah. Faɗa daga nan. Suna, ka kaddamar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad Sali Usman, ina MSc Cyber Security a Eastern University. Malam, ina da tambaya ne. So da na zo na yi applying wani aiki a Indeed job haka, suna ba da aiki, sunan company MB Marketing. So da suka yi reaching ɗina out, suka ce mun zan zo za mu yi interview da su, zan ga manajan su. Da muka je, bayanan da suka mun shine nake son malam a yi clarifying ɗina a kai. Suka ce like kaman forex trading company haka, zaka in zaka kamar like yanzu za client, zaka ringa kiran client kana ce mai ai ya ringa trading da su, akwai percentage, akwai kuma I don't know how to put it. Eh, akwai commission. Zaka ringa kiran client ne kana ce mishi ya zo ya trading da ku, kuma in kana yi za a ringa biyan ka a kai a kai. So I don't know how to like
To, yaya kamfanin aiki da suke yi?
Trading, kamar marketing trading suna irin.
Barin tashin tsaya saboda takaici abubuwan. Shi dan uwa, kamar yadda yake faɗa, ya yi mu'amala da wani kamfani da suke da alaƙa da irin wannan harkokin online businesses, ko kamar sun tura shi rinka musu, da Larabci ana cewa di'aya, ya nemo musu client, ya nemo musu abokanan kasuwanci da sana'a, sannan sun ware wani abu da za su rinka bashi. Ka hutar da kanka, duk abin da wani ya sa ka na aiki ka yi masa, in dai aiki ne sa ka yi masa, kana da daman ka yi claiming ya biya ka. Kuma idan ya biya ka, wannan hakkinka ne ka ci. Ina fatan kana fahimta. Yanzu wani daga Najeriya sai ya ce maka, da Allah kana yana so ka je kasuwa kaza ka siyo masa gado iri na kaza, kana ɗalibi. Sai ka ce to, ya biya ka. Misali, akwai wanda ba za ka iya cewa ya biya ka ba, akwai wanda kuma sai ka ce ya biya ka. Watakila kasuwanci yake yi, ka siyo masa, ka auna masa, kaga ba za ka yi mai a banza ba. Kaga yanzu wannan fita da kai da wayarka da ka kashe, ai da kai wayarka da ka kunna, da kiran waya da kai, da lokacin da ka bayar, kaga wani sabis ne yayi. Da ka duk abin da ka je kai na wahala akan hidimar wani, in ya ɗauki kuɗi ya baka, ka ci halal, ba haramun ka ci. Matukar wannan kasuwancin kasuwanci ne ba na haramun ba. Wallahu alam. Na'am. Mata, akwai mai tambaya ko jawabi ko tambaya? Bismillah. Okay, zai iya isa. Na'am. To bari mu salam wannan. Na'am malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ismail Abubakar.
Ɗalibi a Jami'an Altınbaş na MSc Data Analytics. Malam, muna godiya da nasiha, zaburarwa, gwalagwalan kalmomi. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya. Tambaya na ba ga malam bane, illa ga jagorori manya da suke nan, musamman daga cikin ɗalibai da kuma ma'aikata. Mu mun zo ne ɗalibai daga Adamawa State, ina kallo last month 18th muka zo, no, November 18th. Muna da ɗan yawa kaɗan, so mu sabbi ne a nan wajen. Ba mu sani ba irin forum haka, watakila akwai wani kafa group ko wani abu makamancin haka wanda mu ba ma cikin shi. Shine tambaya da nake da shi, in akwai sa muna buƙata. Assalamu alaikum.
Daman cikin bayanai na na faɗa cewa daga cikin hanyar da za ku taimaki 'yan uwanku shine ku ƙarfafa ƙungiya. Yanzu kun ga ana ta pointing manya a cikinku wanda sun daɗe a nan ko sun girme ku a shekaru, sun yi wannan karatun da kuka yi, sun yi aiki a ƙasashe da yawa, Allah ya kawo su. Ku yi ƙoƙari ku yi ƙungiya ta yadda za ku taimaki masu tasowa, masu shigowa. Yanzu waɗannan ɗalibai ne daga jihar Adamawa suka taho, amma sun ji an yi sanarwa sun zo, amma ba su sani ba akwai wata forum ko wani ƙungiya da za su iya rijista su shiga, ya zama duk abin da ake tare da su ake. Na tabbatar akwai ƙungiya ta ɗalibai, tunda yanzu ma ga shugaban ƙungiyar ɗaliban nan. Dole ya kamata a ƙarshe in mun gama abin da za mu gama, ku zo ku ɗan yi musu bayani in kuna da wani forum ko wani suna ko na makamancin wannan. Duk sabon ɗalibi idan ya zo, ya kamata ma tun a airport kuna da wakilci da za ku je ku taro shi. Duk sabon ɗalibi idan ya zo, kuna da wani wakilci na student union da za ku je ku taro shi. Su kuma ma'aikata sun fi ku sanin suwaye aka kawo aiki nan, su ma ya zama kuna da wata mahaɗa da za ku yi. Saboda wallahi na gaya muku, yanayin da ƙasar mu take ciki akwai buƙatar sai mun haɗa kanmu, mun san kanmu. Ba mamaki ka zo ka zama wani mai matsayi, kana neman ma'aikaci a kaza, watakila sanayya zai sa akwai wanda ka sani ya yi karatun kaza. Kuma wannan sanarwar da ake, wani ya zo ce suna na wane wane, ina aiki a wuri kaza, ina karanta cyber security, ina kaza, shi ma din wani abu ne da zai nuna cewa ai muna da ɗalibai ma masu karanta kaza, karanta kaza. Allah ganar da mu. Na'am, kenan akwai ko? Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ahmad Muhammad Usman, ɗalibi a Atlas University, ina karanta Masters a Electrical Electronics Engineering. So malam, tambaya na ita ce shine akwai wani ɗan uwa da muka zo da shi a nan wanda ba musulmi ba. Abin da ya faru da Amerika ta kawo mana hari a Sokoto. So sai ya zo a WhatsApp platform na, ya zo private chat ɗina, sai na tambaya na akan wai baran je in taimaki yan uwana a Sokoto ba, na yi kamar stabilizing suna, yana ce carnage, kamar killings and other things. So da na fahimci abin da yake nufi, ya zo ya mai shagube ne. So sai na tambaye sa ya taɓa sani na da irin wannan abu? Sai ya ce min wai he believes in me, zan iya yi ne shi yasa. Ya ce masa to shi ma ɗan Najeriya ne, kuma abun da ya faru da Najeriya duka ya taɓa shi, saboda haka shi ya je ya yi. So daga baya da ya ce min is disappointed in me, da na gane sai na fitar masa a mutum. Na ce masa, ka gani, in har kana tunanin abun da yake America za ta zo ta taimake mu a Najeriya don a cire matsalan rashin tsaro, wallahi karya ne. Saboda ka duba duk ƙasashen da America da je ta shiga, dole za ka ga. Na kawo masa misalai dai da irin Israel. So sai ya zo yana min maganan, ya sunan shi, abin da ya faru da Benue da Jos da kuma Kaduna, yana ce min ana kashe mutane. So sai na ce masa to thank God ni na aiki a Jos before na zo nan.
Na yi aiki kusan shekara ɗaya, na gaya masa na fi sa sanin Jos. So an kuma duk wanda ya gaya maka abin da yake faruwa a Jos matsalan addini ne ko kuma kabilanci kaɗai, ƙarya ne. Abin da na gaya masa, na ce masa to misali na basu shine yanzu musulmai arna, sorry, kafirai sun fi yawa a Jos, kuma ta yaya musulmi zai zo ya yi attacking nasu a Jos ko a Benue? So daga baya sai ya zo na nuna masa raina ya ɓaci sosai, har na yi sidelining nasa. Ina ce min wai ban ce masa happy Christmas ba, don ranar na kira sa. So irin na yi masa jirwaye don ba na son, ba zan ce masa happy Christmas ba because it's against my religion. Masa raina ya ɓaci ne, sai yana zo kwanan nan yana bibiya ta a WhatsApp, irin ya zo ya bani haƙuri, ya raina ce min addinin mu bai ce mu yi fushi da mutum ba, kaza kaza. So ni na riga na sa a raina barin sake yin mu'amala da shi ba, ko ta wannan kasuwanci ko ta wani karatu ko wani abu. Shi yasa, amma malam, ya halatta ya sake yin mu'amala ko kuma ya sake karɓansa mu yi mu'amala da shi akan wannan?
Shi wannan muna da ƙwarewa, amma duk zagin addini da zagin arewa da zagin ɗabi'unmu da ake ba kwa iya mai da martani, kuma kuna da ilimin. Wannan shine ya jawo. Da haka ya kamata ku farka. Akwai wani yaron da ya kira ne, wani matashi cikin matasa, ya ce mun gane kuskurenmu malam, muna da ilimi, muna da wayewa, muna da kaza, amma an yi ta faɗin maganganu mun ɗauka wasa ne, gashi abin yanzu ya zama reality. We are silence, mun yi shiru. Yanzu bari buga muku misali, ba mu da documentation. Yanzu idan an je an sake bom, an kashe mutane, an kashe mana mutane a Jos ko an kashe mana a Maiduguri, in an kashe mana kaza, duk inda ya wata ɗaya, wata biyu, ba mu da shi, ba mu da record. Su kuma suna zuwa su tara duk abin da aka yi. In mutum ɗaya ne ya mutu nasu, sai sun je sun rubuta, sun rubuta. Kai yanzu wace ma'aikata ce kake da record ɗin da barnar da aka yi maka da za ka iya cewa an cuce ka? Baka da shi. Ku farka. Da haka ya gaya maka magana ne, ya rena ka ne. To amma dai shawara ta shine ka yi masa mu'amala mai kyau don ya musulunta. Kuma amsar da ka bashi, ka bashi amsa daidai, amma ka gaya masa reality, gaya masa gaskiya. Ka ci gaba da mu'amala da shi don ya gane, ba wai ka ci gaba da gaba da faɗa da shi ba. Shine shawara. Allah ya ganar da mu. Fata na dai matasanmu na Najeriya, musamman musulmi a arewa, za ku farka ku gane, kuma ku yi amfani da ilimin bokon ku, ku taimaki al'ummarku da jama'ar ku. Yanzu waɗannan 'yan jarida ne, ai magana ne suka faɗa ba ku gane ba. Suna cewa sun yi aiki a ma'aikatu da gurare da yawa, kuma sun san shige da ficen da ake yi. Yanzu sun zo a nan suna ba da gudunmowa. Kai yanzu ana maka magana ne a matsayinka na ɗalibi, wani shiri kai na bawa al'ummarka da al'adarka da jama'arka kariya? Wani shiri? Ba za ba masu buƙata cikin musulmi a arewa. Ai ba daidai ba ne, saboda wrong information da aka je aka bayar, kuma you are silence, kun yi shiru, shine jawo. Allah ya muku albarka, kuma Allah ya sa mu dace. Ina fatan dai kamar yadda dan uwa ya faɗa, mun faɗi maganganu masu muhimmanci. Bayan na tafi, ku brainstorming maganganun, ku zauna ku fitar da wani abu. Kar ku rena kanku, wallahi za ku iya taimako. Ku yi tunani wa future ɗin ƙasarku a siyasance, a tsaro, a kasuwanci, a kaza, a kaza. Ko aiki mutum ya zo yi, ya ji cewa wace gudunmuwa ne zai iya bawa al'ummarsa bayan ya gama. Shine kawai. Kuma in ma ba ku yi wannan ba, ku yi don 'ya'yanku masu zuwa. Yanzu ba za ku so 'ya'yanku a Najeriya su yi rayuwa mai daɗi ba? Kai yanzu za ka so kai yanzu ka kare a wannan wahalar, kuma ɗanka ya zo ya shiga cikin wannan wahalar? To me yasa ba za mu yi planning ɗin da za mu kare namu 'ya'yan ba? Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, bismillah.
Wannan ɗin zai je ko wani? Subhanallah. Ya ake sa? Okay. Yawwa, salamu alaikum. Su ake da tambaya? To, ban sani ba, ga mic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi wannan nasihohi da aka yi mana. Tambayoyinmu Guda uku ne a yanzu, za mu haɗe su mu faɗe su a lokaci guda ɗaya don saboda gudun tafiyar lokaci. Na farko dai, kamar yadda malam ya zo ya gani, wannan sanyin da ake da kankara a ƙasar nan, sai dai mu ce tabarakallah, masha Allah. To muna tambaya ne akan alwala. Akwai ruwayoyi da muka san cewa ana alwala da safa a ƙafa. To musamman da yake yanzu koyaushe kafafuwan mu sukuf suna cikin takalmi da safa, kuma ga sanyi, idan sallah ta same mu yawanci a masallatai na waje yana wahala cire safar. Muna so a ɗan yi mana demonstrating yadda kowa zai gane yaya ake wannan alwala ta shafa kan safa ɗin da kuma kan mayafi. Na biyu kuma, wata ɗaliba take tambaya, take cewa ita tambayar ta akan ƙasar ne, sallar ƙasaru a matsayinta ta ɗaliba a ƙasar nan. Tana so ta ji hukuncin. Tana Istanbul amma an yi hutu tana tafiya Nigeria, yaya sallar ta za ta kasance a nan da kuma gida Nigeria? Sai kuma tambaya ta uku akan wato batun yanke alaƙa ne, abinda yanzu waɗansu suke cewa sanya boundaries tsakaninka da mutane, wai saboda ganin yadda yanzu al'umma waɗansu suna cewa mutane suna abusing relationships, so sai a ce bari a yi creating boundaries, wato ma'ana bari a nesanta alaƙar da in ana kut da kut, yanzu bara a nesanta ta kawai ta zama ta hello hi, ko kuma ma a yanke ta gaba ɗaya. To a matsayin yan uwantaka ta musulunci, menene hukunci irin wannan yanke alakar da mutane suke kira wai da creating boundaries, saboda wai a sukan ce wai don su samu sanity? To amma kuma da yake muna tafiya ne akan tsari na addini da al'ada, kamar yadda ka gargaɗe mu da cewa duk tsanani kada mu bari rudin duniya ya sa mu manta da ɗabi'unmu na addini. To ita ma wannan tambayar ya kamata a taimaka a ba mu ansarta. Sulhu ya kamata a yi koko a'a kawai in ka ga mutum yana shiga hancinka da kudindine ka yanke shin kawai a huta? Assalamu alaikum.
Okay. No, ita
Do it for me. Okay. Assalamu alaikum. Question ina nima game da abin kasarun ne. Ina na ina makaranta, in na yi hutu kuma nakan je Nigeria, kuma nakan raba hutuna, nakan yi rabi a Abuja kuma nakan yi rabi a Bauchi. To kuma in na gama zan dawo nan. Nima ina so in sanya maganin sallah.
Akwai wani mai tambaya? Sai ki riƙe haɗa guda.
Assalamu alaikum, na wuni. Malam, tambaya na akan karatu ne, ci gaba da ɗaukan karatu kamar na addini haka. Yanda muka zo nan idan haka? Yanda muka zo nan, idan a ce kana so ka ci gaba da ɗaukan karatu, to ta ya za ka fara bi? Sabida an ce batun kaman a ce islamiyansu ko masallatai ba kowanne ne ake so mutum kawai za ka je ka fara ɗaukan karatu a ciki ba. So akwai kamar irin recommendation din na inda ake yin, ko a ce irin namu ko wani abu da ya kamata ka je, ko kuma kawai ka zanna ka bari sai ka koma gida, ko kuma irin inda akwai inda ake irin namu, akwai recommendation?
Sani ba akwai mai tambaya again? Gaskiya to bara amsa sai a dawo. Bara amsa sai mu dawo. Bismillah.
Assalamu alaikum. A gurguje, yar uwa Hajiya Halima, tambayar da ce na farko shine akan wato sallah, alwala, saboda yanzu lokacin sanyi ne, ana snow, ana kankara. Na farko dai, ya halatta mutum ya yi alwala da safa.
Ya kuma yi sallah da safa, amma yana da ƙa'ida. Manzo Allah sallallahu alaihi ya yi bayani kamar yadda hadisi ya zo sahihi ingantacce cikin Bulugul Maram, al-mas'al al-jawrabain. Akwai littafai da malamai suka rubuta shafa akan safa, akwai shafa akan takalmi, akwai shafa akan safa ma duka, kuma duk ana iya sallah kai. Menene ka'idar yin sallah da safa ko shafa akan safa? Alwalarka ta farko ta yininka, kamar ta sallah asuba, za ka yi alwala babu safa ne na farko, yininka na farko. Idan ka yi alwalarka, to sai ka saka safarka. To kana da daman wata alwala da za ka ƙara ta sallah na gaba, ba sai ka cire safanka ba, tunda daman ka saka safa akan alwala. Don haka sauƙi ne shari'a ta baka, ba sai ka zo ka sake cire safan a next alwala ba. Kurin idan ka zo za ka yi shafa ne a kan safanka. Amma yaushe? Sai in alwalarka ta farko ka yi a kan ƙafa zalla, sai ka ɗora safan a kai. Kuma kana daman kai sallar yini ɗaya ne, misali idan kana zaune a gida. Idan kuma ka yi tafiya ne, kwana 3, yini ɗaya da dare ɗaya. In tafiya ne kuma, kwana 3 da dare 3. To, yaya ake yin safan? Yaya ake shafan? A shafa akan safa ko akan takalmi, saman ake shafa da gefe-gefe, ba a shafan ƙasan. Saman kawai ake shafa. Yanzu ga ƙafata, in za a iya gani, ka ɗauka haka kuma can gefe. Wannan ƙafata ce, a ce wannan safa ce, takalmi na ɗinnan safa ne. Kawai da na zo wannan hannun ana kallo na ko na jiƙa shi da ruwa, ruwan da zan wanke hannun kawai sai in shafa haka kai, sai in juyo haka. An gani? Malamar kawon shi kawai saman takalmin da gefe, ga hannuna nan, sai ka shafa nan sama ka dawo. Ba a shafa ƙasan kwarin. Sannan na hagun shi ma haka, za ka shafa iya saman takalmin ko saman safan, saman safan da gefen dunduniyarka kawai, ba a shafa a ƙasa. Asali ita shari'a abinda aka ce ka yi shi za ka yi. Da a ce ra'ayi ake aiki da shi, to da ƙasan takalmin ne ya kamata a goge, ba sama ba. Ina fata ana fahimta. Kenan a zahar, la'asar, magariba, isha'i duk za ka iya. Kawai sai dai in kayi bacci a kayi ne ko kuma kayi janaba, to wannan shine ba za ka yi ba. Kenan ya halatta a yi shafa akan safa a kafa, amma banda safar hannu, banda safar hannu. Wannan kenan. Na biyu shine magana akan kasaru. Kar ku tada hankalinku da damuwa akan kasaru. Ok, shafa akan me? Eh, a shi ba za a shafa akan hula ba, yawwa, ko gele ba za a shafa ne aka shi. A wannan bai da wani wahala ai, za a sa hannu a shafa. Ina fata ana fahimta. Shine abin da ya fi inganci, a sa hannu a shafa kan gashin da a sha. Ba hukuncin su ɗaya da huffi ba. An gane wannan kenan. Magana akan ƙasaru, malamai, ita ƙasaru sallah ce ta matafiya. Ina so da Allah ɗalibai su gane ne, su kwantar da hankalinsu, saboda ana yawan yin wannan tambayoyi da yawa. Ita sallar ƙasaru sallah ce ta matafiyi, wanda yake matafiyi, sunansa matafiyi, shine salatul qasri. Ba kuma sallah ce kaɗai take kansa ba, hatta azumi in ya ga dama bai zai yi ba, zai sha azumi, tunda shi meye? Shi matafiyi ne. Ɗalibi da ya baro ƙasarsa ya zo wata ƙasa zai yi digiri shekara 3, shekara 4, shekara 5, ko zai master shekara 2, shekara kaza, shi fa ba sunansa matafiyi ba, sunansa muƙimi, sunansa mazauni. Shi yasa ma ake bashi mai resident permit.
Ina fata ana ganewa. Yanzu da musafir ne, da matafiyi ne, kaga ai ba za a ba shi resident permit ba. Yanzu ni sunana matafiyi saboda ina kan hanya, ko kwana nawa zan yi a nan, ni ban zo da niyyar zama ba, ban da semester, first semester, second semester, ban da exam, ban da ɗakin kwana, ba ni da kaza, ban da kaza, kawai ni matafi ne. To wannan rahusa ta yin ƙasaru, yan uwana ɗalibai, rahusa ta ƙasaru ta shafi matafiyi ne. Kar ku yi wasa da sallah ku, sallah addini ne. Sallah ɗaya idan ka kuskure, aka je kiyama aka gwada ka, aka auna, aka ga akwai sallah ɗaya da baka yi ba, wallahi baka shiga aljanna ba. Ƙwarai kuwa, shi yasa aka ce ai a yawaita yin nafilfili na sallah, saboda idan farillar ka ɗaya ta kauce maka ko ta lalace, za a ɗauko nafila a cikata maka. An tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin rahimahullahu ta'ala, babban malami ne, mufti a ƙasar Saudiya, kowa ya san Sheikh Usaimin, Allah ya ji kansa. Shin ɗalibai da suke karatu daga ƙasashe suke zuwa Saudiya za su rinka yin ƙasar? Ya ce a'a, ba za su yi ƙasar ba, ai su mazauna ne, suna da iƙama, suna da takardar zama. Da haka duk wanda yake da resident permit, to wannan sunansa mazauni, da haka ba zai yi ƙasar ba anan. To amma yaushe zai yi ƙasaru? Idan ya tafi Najeriya kuma, in ya tafi hutu Najeriya. Yanzu a nan a iya shekaru 4n da za ka yi ko kuma zaman aiki da za ka yi, kai yanzu a matsayin ɗan Toki ne. Idan ka je Najeriya hutu sati ɗaya, sati 2, sati 3, wata ɗaya ne, kana da daman kai ta ƙasarunka. Saboda me? Kai matafiyi ne. Kuskuren da mutane suke shi ne wai sai su ɗauka wai ai ƙasar, sai ka ji ana cewa wai ya za ka yi ƙasar a gidanku? Ha, to wa ya ce ba za ka yi ƙasar a gidanku ba? Kawai abin da ake nunawa ƙasaru ina ne baka daɗewa. Inda baka daɗewa a nan ne za ka yi ƙasaru. Inda kake daɗewa ba za ka yi ƙasaru ba. Da haka a matsayinka na ɗalibi yanzu da ka tafi hutu, kana da dama kai ta ƙasar, ko da ku a Najeriya, a Kano, a Maiduguri, a Adamawa aka haife ka, saboda jakarka tana nan, kana duba ainihin tiket ɗinka, ka san akan hanya kake. Duk wani program da za ka yi, kana yi kana duba me za ka koma, sunanka me? Musafir. To kana da dama ka yi ainihin wato ƙasaru. Da haka ɗalibai da suke karatu a ƙasashe za su cika sallah ne a ƙasashensu, amma idan sun tafi hutu kuma suna da damar su yi ƙasaru. Shi ƙasarun nan dole ne ko ba dole ba ne? Malamai sun saɓani, suka ce ƙasaru azima ce. In an ce azima ana nufin dole sai an yi, ko kuma mutum yana da dama. Suka ce idan an je masallaci an cika sallah, ka cika sallah. Idan kuma za ka yi sallah kai ɗaya a ɗakinka a matsayinka na wannan matafi, za ka iya kai ɗaya a ainihin, ba ni sunan shi, a ainihin ɗakinka. Amma in ka bi jam'i za ka cika. In kuma aka sa ka zama liman, to za ka sanar da su kai fa matafi ne, da haka za ka musu raka'a biyu ne isha'i, ba raka'a ainihin huɗu ba. An fahimci wannan? Da haka don Allah ku hutar da kanku. In mutum ya je wa lagigi da sallarsa, ya je ita yanke sallah, wallahi baka da dalili a shari'a kuma baki da uzuri. Kun fahimci wannan? Wannan shine abin da nake fatan Allah zai tashe ni akai na kuma gaya mu gaskiya. Abu na uku shine maganar creating, menene ake cewa, distance boundaries. Kamar yadda aka sani, mu an koyar da mu a shari'a zamantakewa, kyautata wa juna, alaƙa da juna, in haɗu da kai in maka sallama mu gaisa, har zunubin mu ma ake yafe mana. Ba inda musulmi zai zauna ya je rayu shi kaɗai wai ce ba ruwansa da koya. Wannan maganar sunanta maganar banza. Ai zamani ya lalace, ai mutane sun lalace, ai kaza. Komun lalacewa akwai hakki na mutane. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam. An yi masa rasuwa, je ka mai taziya. Alheri ya same shi, yi masa fata alheri. Amma jama'a, abinda kuma ba gane ba, ba kuma dole ne sai mun yi alaka kowa jiki da jiki ba. Akwai wanda dama a duniya tsakaninka da kai da shi sallama ne. Masani ko kuna ganewa? In ya a masa rasuwa, ka masa jaje. In alheri ya same shi, ka haya taya shi farin ciki. Idan bakin ciki ya same shi, ka jajanta masa. Amma maganar zama da jiki da ki sai mun ta mu'amala, duk abin da ya shafe ni sai na gaya maka, inda zan je sai ka sani, a wannan ba dole ba ne. Shi kuma zaɓa ne za ka yi a cikin mutane wanda ka gamsu da hankalinsu da amanarsu da ƙaunarka gare shi.
Amma sallama ba wani creating boundaries da zai hana ka yin sallama. Sannan kuma in masifa ta samu mutum, yana da hakki a matsayinsa na musulmi ka jajanta masa. Idan ya gayyace ka walima kuma dole ka je, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da haka wannan tunani na creating boundaries, cewa mu rabu da mutane, ba ruwanmu da mutane, ai na gaya muku, ranar da mutum ya faɗi ya mutu, ai zai san akwai illar creating boundaries. Ai ran da ka kwanta, ai kana buƙatar ko a gurin a sa sunanka a maka addu'a, kuma kana buƙatar masu maka wanka. Kai da za a yi maka wanka, kai creating boundary? Kai da za a ɗauki gawanka kai ka kabari, za a kai creating? Wato tunani ne muke gajartawa, kuma da ruɗuwa da abin da Allah ya hore mana muke da shi, sai mu manta cewa muna buƙatar taimakon yan uwanmu. Yar uwa ta ce idan ta koma hutu tana raba hutunta gida biyu, wani a Abuja, wani a Kano, wani a Kaduna, wani a kaza. Na yi miki bayani, kina da dama a matsayinki na ɗaliba ko ma'aikaciya, rayuwarki yanzu a nan take kafin ki koma gida Najeriya. Da haka in kin je Kano ki kasarunki, in kin je Abuja ki kasarunki, in kin je Kaduna ki kasarunki, sunanki matafiya. Wani zai ce kwana nawa aikin kasaru? Akwai sabanin malamai dangane da yin kasaru kwana nawa ne. Wasu sun ce kwana 4 ne, su Imamu Ahmad da su Imamu Malik kwana 4, kwana 4 banda Imamu Ahmad ya ce banda kwanan da ka je da kwanan da zaka fita. Imamu Malik shi kuma ya ce da kwanan da ka je da kwanan da ka fi kwana 4 zaka takaita. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ƙasar in dai sunan ka matafiyi to za ka yi ta ƙasar har sai ka bar wurin. Suka ce an samu sahabbai wasu sun yi kasaru wata guda, akwai wanda aka samu sun yi kasaru wata 3, akwai waɗanda suka je suna kan tafiya ne ma ruwa ya tsare su a hanya, sai da suka yi watanni suna jiran ruwa ya wuce. Kaga matafiya ne, kafin kogi ya ɗauke sai da ya ɗauki watanni, duk kuma suna yin kasaru. Da aka zance mafi inganci, in dai mutum sunansa matafi, yanzu kamar ɗan kasuwa da ya taho daga Najeriya ya zo zai sai sayan kaya, zai je can, zai je can, zai sati 2, sati 3, ya yi ta yin kasarunsa. Sunansa me? Musafir, sunansa matafi, sai ta yin kasarunsa. Wannan shine abin da malamai suka faɗa a cikin littattafai. Allah tabaraka ta'ala ya ganar da mu. Mu shafa fatiha. Na'am. Eh.
Karatun addini da suke so su yi, neman ilimi.
To, wai yar uwa ne cikin ɗalibai take tambaya karatun addini suke so su yi. Wannan ni tambayoyin da kun san me suke nuna mun? Kamar ƙungiyar ku ta ɗalibai ana tana da rauni, ba ku da coverage sosai gaskiya. Tun da kaga yanzu ga ɗaliba ce mace ta ce tana so ta yi karatun islamiyya ko tana so ta yi karatun addini, yaya za ta yi? Ni yanzu kaga ni ma baƙo ne, inda a Najeriya ne sai in ce mata je ki makaranta kaza, je ki guri kaza. Amma a nan ina ba da shawara wa ƙungiyar ɗalibai, don Allah zaman nan namu, haɗuwar da muka ya zama ya amfanar da mu, ko da ko online islamiyya ne ku buɗe da sunan ƙungiyar ɗalibai, tunda kuna nesa haɗuwar ku za ta yi wahala. Ku shirya wani online islamiyya, a samu wasu malamai a cikin ku da suka san addini, a creating online islamiyya da za a rinka yi duk ranar kaza lokaci kaza, a karanta littafi kaza, a ba wa ɗalibai dama su yi tambaya, ko wanda zai karanta littafi ya karanta. Za ku iya yi, kun fi ni ilimi akan technology. Ku kirkira da sunan ɗalibai masu karatu a Turkey, ku kirkiri online islamiyya. Don Allah ku taimaka, nan da wata 2 wata 3 mu ji cewa kun kirkira. Ku taimaki irin waɗannan matan da suke zuwa suna so su samu ilimi. Allah ya muku albarka. Na malam sauri.
Mostly Turkish Airlines tafiyansu daga dare ne, tsakar dare, daga ƙarfe 1 zuwa har 6 haka.
Na'am.
Sallan asuba din sometimes mutum zai iya yi a jirgi.
Wannan yana tambaya kamar wanda suke kawa hawa Turkish Airlines, yawanci tafiyansu da daddare ne, mutum zai iya sallan asubahi a jirgi? Ƙwarai kuwa, daman za ka yi alwalanka, ka duba lokacin sallah, a sama kake a ƙasa ne, kai alwalanka, kana zaune akan kujera kai sallan ka ima'an. Ba wani uzuri mutum wai yana cikin jirgi wai bai zai sallah ba, wai sai ya zo ya cire kayansa ya je immigration sannan ya sallah. Tun a sama kai sallan ka, ya halatta. Na'am, bismillah. Eh, na'am. Na'am. Fahimtarsa ne ya faɗa haka, haka ya fahimta.
Kuma ni ma sai na maka bayani, na ce maka Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin, babban malami a ƙasar Saudiya, an masa tambaya, ɗalibai sun tambaye shi, ya ce ɗalibi ba matafiyi ba ne. Kuma yanzu kai bari in tambaye ka, kai dan Allah matafiyi ne? Dan Allah kai ba matafiyi ba ne. Duk duniya littattafan da zaka duba da suka ce a ƙasaru, sun halatta a ƙasaru ne ga musafir. Idan kai ɗalibi ka liƙa wa kanka sunan kai matafiyi ne, sai ka je kai ƙasaru. Amma in dai ka yadda kai ba matafiyi ba ne, kai mazauni ne na gida a nan, ba za ka yi ƙasaru ba. Wato ni wato haɗarin duk abin da ya shafi sallah, kar kai wasa da shi, ka ɗauki garanti ɗin. Wallahi kar ka je jefa ka a saɓani ka samu matsala, saboda wanda ya baka fatawar kaga lokacin da zaka bada ansa fa baya nan. An fahimce ni? Kuma you can do your further research. Waye yake yin kasaru? Matafiyi ne yake kasaru ko ba matafiyi ba? Matafiyi wanda yake sunansa matafiyi shi zai kasaru. Ɗalibi da yake karatu yake zaune, sunanka matafiyi? In kai matafiyi ne, what is the essence of giving you a resident permit? Na'am. Kai kuna son arha wallahi. Kai daman kasarun ce ta kawo ka, kaga zai tafi ko neman ƙasar ka zo yake. Na'am. Duk wannan akar makallawa ba komai, sai su gyara, shikenan. Ku gyara wallahi shefin ku alheri. Na malam. Ban ji ba. Wanda baya kusa da masallaci, idan ku biyu ne ko uku a anguwa ko a ɗaki, sai ku rinka yin jam'in ku.
Yawanci muka je masallacin masu ko da juma'a ne ba mu haɗa sahu, ya irin wannan?
Wannan rashin haɗa sahu, don kun zo kun tarar da mutanen ƙasar ba su haɗa sahu, bai kamata ku ki haɗa sahu ba. Shikenan, in sun cire a cire, sai ka yi tsaya inda Allah ya tsaye da kai, ba kai ka ƙi kai ka haɗa ba. Amma lallai ana buƙatar haɗa sahu. Allah ganar da mu. Na malam.
Game da abin da ya shafi shafa akan Safa.
Huffi ko takalmi. Sab.
Kai bayani. Akwai wani ɗan abu kila na ce bari mu malam ishara zuwa gare shi, ban sani ba me za ku ci gaba da shi. Safar wani lokaci akwai safa mai gatsatsen abin gannan ba shi da tsayi, yawwa, ba ta kai ma idan sahu ba. Sannan akwai safan da ba shi da kauri kwata-kwata, fele-fele ne ma kana kallon hangen kafan mutum. To me za ku ci gaba da waɗannan guda biyu?
Duk safa, in dai safa jawrab ake cewa, safa safa ce. Safar da take mai tsawo ta kawo nan, da wanda take ta kawo iya idan sawu kamar huffi, duk ya halatta a yi shafa a kansu. Safar da aka ce ba za a yi shafa ba, mai yankakken kugu a wannan a diddige, wanda nan ɗin yankakke ne a buɗe kenan, kaga ba ta rufe kafa ba. Amma yanzu kamar huffi, kaga huffi ma iya nan idan sawu ne. Da haka duk safa irin gajerun safan nan duk ya halatta a shafa a kansu. Irin wannan kamar iya idan sawu za a ganta, duk ya halatta a shafa a kanta.
Akwai safan da bai rufe idan sahu, bai rufe ƙasa da isa
Almuhim dai ya rufe ma'alwalanta ko bai rufe ba?
Bai rufe ba.
To in bai rufe ma'alwalanta ba, ba za a yi shafa a kai ba. In kuma ya rufe ma'alwalanta, to za a yi shafa a kai. Kuma maganar rashin kauri, sunansa dai safa, kawai kai shafa a kai. Na'am. Kai, harkar safan nan ta mu ka da Allah. Na'am. Ban ji ba. Wanda suke me? Kiran iyaye. Eh, subhanallah. To na ji, gaskiya ne, wannan babbar tambaya ne. An taba mun irin wannan tambaya a Sudan, a Razi University ko wata rana, cewa ɗalibai da suke karatu a ƙasashen waje wasu suna da ɗabi'ar yi wa iyayensu ƙarya su karɓi kuɗi. An ba shi kuɗinsa ya kashe ko buƙatunsa ya ƙarar da su, yana buƙatar kuɗi, ya ga cewa ba za a ba shi kuɗi ba tunda a lissafi ne ake ba da kuɗi, sai ya kira ya ƙarya. Kai ma ka ce ya yi ƙarya, ba sai na ba da fatawa ba yi. Duk wanda ya ƙirƙiri abin da ba haka yake ba, ba genuine buƙata ba, ya karɓi kuɗi a wajen iyayensa, suht ne ya karɓa, kuɗi ne na haram. Saboda kaga ba kai ɗaya bane, akwai mamanka, akwai ƙannanka, akwai yan uwanka, kuma an riga an ware maka necessary needs ɗinka, ainihin kuɗin da kake da buƙata za ka rayu an ware maka, sai kai managing. Ba dole ka samu 100% ba. Ka zo ka sai babbar waya, ka so ka sai kaya kaza, ka so ka sai kaya kaza, kai ƙarya karɓi kuɗi, wallahi haram ne.
Kar ku yi. Kuma maganar cewa wai ai kuɗin uba ba a sata ko kuɗin uwa ba, wallahi ana yi. Da satar uba da satan uwa da satan makoci duk sunansa sata. Eh, Allah ganar da mu. Na malama, me tambaye ki? Bismillah, ina jin ki. Maganar sallar Juma'a da ake a nan ƙasar. Eh. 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 Na'am. Na'am. Eh. Na farko dai malama, ƙa'ida ne a shari'a, in dai an kira sallah, in dai an kira sallah mutum yana masallaci zai iya yin nafila. Amma kiran sallan Juma'a da liman yake kan mumbari, to a shari'a ba a ce ba, mazhaba mafi inganci ba a ce liman ya ƙi ya fara huɗu ba sai an gama nafila ba. Ai daman kun riga kun yi nafila ku da za ku shigo masallaci. Da haka wannan jinkiri da za a jira bayan an kira sallar Juma'a. Na'am?
Kira ta farko, tsakanin kiran sallah ta farko da ta biyu ranar Juma'a bayan nisa tsakanin.
Ok, kiran sallah in farko da na biyu, a ya halatta, ya halatta wannan. Ai liman bai hau ba. Dama abin da zai hana a yi, lokacin da liman yake huɗu ba kana zaune, to ba za ka kirkiri sabon aiki ba tun da daman kana zaune zai same ka. Amma lokacin da liman ya zo ya fara huɗu ba, kai kuma kana shigowa, to ko da yana huɗuban za ka yi nafilan ka kafin ka zauna. Saboda manzo Allah ya ce idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn ko yarka rak'atayn. In ɗayan ku ya shiga masallaci, a wata riwayar ma wal Imamu yakhutubu, liman yana huɗuba, to kada ya zauna sai ya raka'a biyu. Kenan ba wanda yake zaune ba dama, a'a, wanda itarar da liman yana huɗuba shi kuma yanzu ya shigo, to ba zai zauna a masallaci ba sai ya gaisuwan masallaci. Shi masallaci ba a zama a cikin sai an gaishe shi. Kin fahimce ni? Eh, shine dai ma'ana wanda liman yana kan mambari sai sun yi ba wannan. Me suke karawa?
Kamar normal idan ka zo akwai tahiyatul masjid da ake yi.
Ehe.
Idan mun yi tahiyatul masjid, after an gama kiran sallah na biyu, again za ga sun daɗa tashi suna daɗa yin wata nafila da
Ok, to ina zuwa, shi lokacin liman din yana ina?
Yana
Idan liman yana huɗu ba, to baya kanka kai wata nafila. In kuma liman bai fara huɗu ba, to tunda bai fara ba, me zai hana ka kai nafilan daman in yana huɗu ba? Tunda bai fara yi ba dama, ai kai an kafa ma doka ne yana kan huɗu ba ka saurare shi. A lokacin ba abin da aka ɗora maka na ibada ka yi in ba sauraron huɗuban ba. To amma tunda baya huɗu ba, kenan za ka iya yin sallar nafilan ka. Na'am.
Suna da wani tsari, kafin a fara kiran sallar farko, kafin lokacin sallah yayi, liman zai fara kamar jawabi, yana wa'azi, yana lacca.
To naji.
Idan lokacin sai a yi kiran sallah.
Na'am.
Ya gama wannan bayanin nasu kenan. Idan aka yi kiran sallah sai a tashi a yi nafila.
Na'am.
Idan aka yi nafila shikenan, sai kuma ya sake hawa mumbari, sai a yi kiran sallah na biyu.
Na'am.
Sai a yi huɗuba, sai a yi sallah. Haka tsarin na haka tsarin.
To ita me tambayanta anan, me damuwarta?
Ina ga wata tana tunanin wannan jawabin na farko da yake kamar tana tunanin ko huɗuba yake yi.
Ok, ba huɗu ba bane.
Idan ba akan mimbari yake ba.
Ok.
Dan wani waje da ke hawa yayi jawabin.
To ba huɗu ba bane ba. Na'am. Bismillah. Eh, ku dan taimaka mu dan shafa fatiha. Na'am. Na'am.
Masallatan nan wanda suke garin ga.
Na'am.
Sallah a cikin masallatan nan.
Eh.
Duba da cewa aqidar mu ta bambanta da tasu.
Na'am.
Misali a nan malam ba su sallah ba su haɗa sahu.
Na'am.
Sannan kuma da zarar an gama sallah mun saba da yin zikiri, azkarul sala.
Eh.
Kuma suna gama sallah su tashi su yi nafila.
Na'am.
Malam, wannan abun yakan dan ba mu rashin nutsuwa. Har muke yin sallah mun fara wani lokacin ma ba ma zuwa.
Akwai abubuwan da ba su hana ka bi mutum sallah. Kun san ƙasa ta bambanta, mazhabobi sun bambanta.
Fahimta kuma ta bambanta. Alhamdulillah, musulmi ne su, suna da different understanding akan wasu abubuwa sabanin naku. A cewa sun idar da sallah sai su tashi su nafila, ba sa azkar, kai ai bai zama dole akan ka kai ba. Za ka iya tsayawa kai azkar ɗinka, shi ma ba ra'ayi ne ai, su suna yi, to kai ba dole sai ka yi ba. Kuma wannan ba zai sa ka ƙi zuwa kai sallah tare da su don suna wannan ba. Ko yanzu a Maka, a Madina, in ka je umra, ana idar da assalamu alaikum, akwai wanda za ga tun ta tashi sun mimmiƙe. Ba su kaɗai ba ne, fahimtar su ce haka. Amma abin da ke daidai, shari'a cewa ta ana idan sallah kai azkar, bayan azkar sai kai addu'anka. Da haka wannan kai ya hana ka zuwa jam'i, kar kai asara jam'i gaskiya. Wallahu alam. Na'am malam. Wai batun sallama tare da liman suke, shikenan tunda suna sallama tare da liman, kai ka san cewa manzon Allah ya ce mana idza kabbara al-imamu fakabbiru, idza qala sami Allahu liman faqulu. Abinda shari'a ta ce sai liman ya faɗa ka faɗa. Da haka zaka jira idan yayi sallama kai sallama. Ƙwarai ko da gaske, in dai yayi guda ɗaya, in ya ce assalamu alaikum, ko da bai ta biyun ba za ka iya yi. Na malam. Eh, kai, idan kabli ko ba da ta samu sai sake sallah, to gaskiya sai dai in limamin ma'aikacin gwamnati ne, ba malami ba ne, gaskiya kuskure ne. Eh, na malam, kuskure ne wannan malam. Na. Na'am. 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 Ba a barin sallah saboda sanyi, ba a bari. Kai fa ka faɗa yanzu. To ba sai ka riƙe alwala ba? Ka riƙe alwala, kuma akwai ruwan zafi ai malam. Akwai ruwan zafi. Almuhim bai halatta ka jinkirta ka ƙi kai sallah sai ka haɗa wata da wata saboda sanyi ba, bai halatta ba. An ji ba, ko minti ɗaya ne. Na'am, kai ne na ƙarshe.
Misunderstanding da suke samu.
Na'am.
Most of the Turkish people suna bin mazhaban Hanafiya.
Eh.
Kuma muna bin Maliki.
Malikiya da Ahmad.
Bambanci a tsakani.
Tabbas.
Wanda zai ɗan taɓo su da
Eh, wannan haka ne. Shi yasa na ce akwai bambancin mazhaba da bambancin ƙasa. Kai sai kai abin da ka yarda da shi ka aminta, amma ba zai sa ka ƙi bin sallah ba gaskiya. To jama'a, wanda yake da tambaya sai ya bari private, sai ya zo ya tambayar sa musallan mutane insha Allah. Me ƙarin? Kai ne shugaban ɗaliban? To bismillah, zo shugaba, shugaba, kujerarka.
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Umar Salisu Indabawa, na karanta software engineering a Atlas University. Ƙarin bayani shine akan shawarwari da malam ya bayar, ba abin da za mu ce a kansa sai dai Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan shawarwari da nasihohi da malam ya yi sun da yake da suna Hausa ya gudu, za a iya rubuta su da ruwan zinare, ba ƙananan gwalagwalan nasihohi malam ya mana ba. Ƙarin bayani na shine, gaskiya a matsayinmu na ɗalibai muna fuskantar ƙalubale ɗaya biyu. Babban ƙalubale shine gabaki ɗayanmu, mostly idan aka ce an kira wani taro, ko da ba physical taro ba ne ba, ko da online za a yi, za ga akwai wanda ba sa attending. Kuma wannan abubuwan irin zuwan mutane yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, yadda zaka ga oke mutane suna ganin abin da kake yi, to bari a ci gaba. Amma rashin wannan halartar tarurruka da ake yi, to wallahi yana kashe mana gwiwa da sauransu. Sai kuma abu na biyu, shi ma dai taron ne, za ga za mu kira taro, ko da ba wai taro ba ne na karatu ko na abu, taro ne na irin a haɗu a wasa da dariya da sauransu dai, a ɗanɗe mai wukewa tun da muna nesa da gidaje da iyalai da sauransu. To shi ma dai za ga mutane ba sa zuwa. To kuma ina son in yi wa malam bayani akan ayyukan da muke yi. To ita kanta ƙungiyar ɗalibai an ƙirƙire ta ne sakamakon wasu ƙalubale da muka fuskanta a na ƙasar Turkiyya, musamman yadda malam ya bayani, idan ɗalibi ya zo, Akwai ƙalubale kala-kala. Na farko, nan ƙasar ba Turanci suke yi ba, mu kuma a Najeriya mun saba da Turanci da sauransu, akwai language barrier. Abu na biyu, yanayin karatu. Wasu mu daga nan, wasu mu anan suna karatu da yaren nan garin ne, wasu kuma da Turanci, shi ma wannan ƙalubale ne. To wannan da wasu, akwai kuma igama da muke yi. Kamar yadda ina son ɗan ƙarin bayani akan maganar malam ta ƙasaru, gaskiya da ni ma ina kan fahimtar a yi ƙasar da sauransu, sai kuma daga baya ni da kaina na zauna na yi tunani, na ga to ai mu 'yan gari ne, tunda a yanzu in kai laifi aka kama ka, duk doka da za ta aiki a kan ɗan ƙasa, kai ma za ta yi aiki a kanka. In ba fata ake ba, in prison za a je, kai ma za ka je ka ɗau adadin shekarun da ko hukuncin da aka yi maka, fito ka ci gaba da yi. Kun ga mu ma ana kallon mu ne a 'yan ƙasa, ba wai baƙi ba, ko in ce matafiya, kamar yadda malam ya yi bayani. To ina ga maganar bayanan da malam ya yi, kowa dai ya fahimci me ake wannan, ko ƙasar babu ita wadan ji nomo ƙasar. To abu na gaba shine a cikin aikin da muke yi, gaskiya malam, abubuwa suna ci mana tuwo ƙwarya, musamman mu da muka fito daga ƙasa, daga garuruwan arewacin Najeriya. Za ga ta kowane ɓangare, ta kowane fanni an wuce mu. Bangaren ilimi mu ne a baya, rashin ilimi ya yi yawa. Ko da intanet da ya zo, mu maimakon mu ci gajiyar wannan intanet din, abin ya kasance kawai sai dai ka ji ana cewa wance wane ya saki wance, ko G-Fresh ya yi kaza, ya saki matarsa. Iya abin da muke tattaunawa kenan. Alhalin yan uwanmu na kudancin Najeriya da sauransu, za ga suna abubuwa na ilimi, na ci gaban juna da sauransu. To wannan yasa muke ta ƙoƙarin mu ga ya za a yi mu canja wannan narrative din. In an ce, in ni na ce ai Hausawa ba mu da haɗin kai, kai ma ka faɗa, to yaushe gyaran zai zo kenan? Kamar yadda malam ya faɗa, mu dai mu ne ɗalibai ko mu ne matasa, goben dai a hannun mu take. Kamar yadda malam ya faɗa, su iyayen mu sun yi nasu, mu muke da shekaru a nan gaba, wani shekara 100, 70, 50 da sauransu. Allah kaɗai ya san ya adadin shekarun da muka ɗebo. To muna ƙoƙarin mu gyara wannan. Kuma again, akwai yadda muke ƙoƙarin wayar da kai a nan da Najeriya, musamman nan ƙasar Turkiya tana ba da scholarship wanda za take ɗaukar nauyin ɗalibai su zo daga ƙasashe daban-daban, wanda za ka zo kai karatu kyauta, tun daga kan kuɗin ticket, visa, komai su za su yi ma tun daga Najeriya. To muna ƙoƙari, insha Allah nan da 10 ga watan Januwari za a buɗe application ɗin, za mu yi bidiyoyi insha Allah, su masu malam za mu sanar da su, a sanar da yan uwa su applying, saboda za ka ga akwai yan uwan mu, kamar da nake faɗa, na kudanci da sauransu, suna ƙoƙari su ci wannan gajiya abubuwa, wanda mu mutanen mu za ka ga gaskiya wasu jahilci ne za a ce ba su san da abun ba. Amma da yawa idan aka apply din kuma aka cika ka'idoji, alhamdulillah ana samu. Kuma idan mutum ya zo akwai damammaki masu ɗimbin yawa. To wannan insha Allah. Sai magana ta kusan ƙarshe da zan ce shine akan haɗin kai. Haɗin kan yana da matuƙar muhimmanci malam. Akwai, ina kawo ma ƙarar dukan mu gabaki ɗaya, akwai wanda zaka ga ana tare, ana wasu ɗalibai, wasu 'yan kasuwa, wasu ma'aikata, wasu waye, sai ka ga wani baya shiga harkar wani, sai ce ai a ƙasar waje ake, ƙasar waje ai kowa rayuwar su yake. Kuma wanda ni gani nake wannan ai ba daidai ba ne ba. In kamar yadda malam ya faɗa, in kayi creating boundaries, in ka mutu, wannan dai wanda baka yi magana dai, su yan nan garin ba sa bambancewa kai baki ne, su dai za a kira, za a ce ga can dan uwanku ya mutu, kuje ku ɗauke shi da sauransu, ko bai da lafiya. To ina ba mu kanmu nasiha cewa dan Allah mu taimaka, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu. Idan an ce za a yi taro, kakka sa girman kai, kakka ga wannan wanda suka haɗa taron, kakka kalle mu, mu dama ba mu kai ba. Ka duba me manufar, me muke so mu cimma. Kuma insha Allah malam, muna nan muna ƙoƙarin haɗa kai da ƙungiyoyin ɗalibai na a nan Cyprus, muna ta magana da su da sauran jihohin ƙasar Turkiya insha Allah. Na gode, Allah saka da alheri.
Yanzu muka san akwai shugaba. Allah saka da alkhairi. Wannan shine abin da za mu rufe a ƙarshe. Ya faɗi magana mai muhimmancin da na so in daɗa tunatar da ku akai a gurguje. Maganar barin mu a baya, ko ku yadda ko ba ku yadda ba, mu dai ɗalibai 'yan arewa a baya muke. Ba na so in ce zero akan harkar fita karatu, ban so in faɗi haka, amma wallahi akwai buƙatar awareness, kuma akwai buƙatar ku tallafo 'yan uwanku, ku agaza musu. Idan ana zuwa nan ƙasar a yi karatu saboda ana biyan kuɗi, Akwai waɗanda suna da kuɗinsu amma ba su da hanyar da za a ma jagorance su zo su yi karatun na kuɗin, saboda ba hanyar. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai 'yan damfara da yawa da suka shiga harkar sama wa mutane admission, su ta cutar mutane, suna karɓan kuɗi ba sa ba da admission ɗin. Shi ma duk ƙalubale ne da ya ku gyara. Na uku, akwai 'ya'yan talakawa masu ƙwaƙwalwa da basira, kuma ƙasar da kuke ciki tana ba da dama ga waɗannan, amma kuma rashin haɗin kan da damuwa da ƙasarku da kishin al'ummarku, ba za ku wayar da kan mutane su rinka shigowa su ci wannan moriyar ba. Ku yi ƙoƙari ku yi creating wani abu da za ku taimaka, alƙalli da sunan ƙungiyar ɗalibai ku shigo da ɗalibai uku, huɗu wanda aka ba su scholarship. Alaƙalli ku shigo da ɗalibai 10, 15, 20 wanda za su biya kuɗin makaranta, at least ma a jagorance su. Idan ka je Abuja, Foreign Affairs, da inda ake karɓan bizojin nan, in ka je layin karɓan biza, sai ka tarar da yaro matashi ɗan kudu guda 70, 80 a gabanka kafin ka samu yaro mutum ɗaya musulmi Bahaushe. Wannan yaron ya je Abuja ya kwanaki, ya je karɓan bizan UK. Da kansa ya zo yake gaya, ya ce shi abin ya ba shi mamaki. Kwana 2 ya je yana zuwa, zai thumbprint, zai yi waye, zai yi waye, amma duk layin da ya tarar gaba ɗaya, gabaki ɗaya Abuja ne, amma bai ga mutum Bahaushe guda ɗaya ba. Sai ya ƙirga mutum 80, 70. In ka je Ministry of Education, buga takardu, attestation na takardu, ba mu ba ne. In ka je Foreign Affairs, din dai za ka bi layi ka je ka ana ban takardu. Ina yaran mu, samarin mu? An bar su da faɗan daba a Kano, da ɗaukan wuƙa, an ba su bindiga, an ba su kwacen waya. Wallahi abin da ake kenan, wallahi abin da yake faruwa kenan, da shan wiwi da shan ƙwaya. Da haka wannan ma ku rubuta ku ajiye. Kuma waɗannan da kuke gani yanzu, zan shiga jirgin nan da zan taho, jirgin ku na Turkish, akwai yara matasa duk da muka taho da su, majority ba ku bane. Wani zai tafi Ingila, wani zai tafi India, wani zai tafi America, wani zai tafi wani transit, wani ya shigo nan. Duk yawanci babu mu, ba mu bane. Kuna ina? Muna ina? Wayewa. Wannan dan jaridan nan, bawan Allah Malam Nasidiku, ya yi maganganu a nan. Muna da matsaloli da yawa, wayewan ma al'umma suna buƙata a wayar da su. Ni dai ina fatan Allah ya sa ku ji zafin waɗannan maganganun da na gaya muku, saboda ni fahimta ta ba wai kawai mu zo mu yi ta wa'azi mu ce wa mutane Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma mu mantar da su duniyar su ma ba su iya gyara ta ba. In kuka samu duniyar kuka riƙe gwamnatin, shine za mu iya yi wa addinin aiki ai. Da haka ku tsaya ku shirya, ku gane, ku taimaki yan uwanku, kuma kar wani ya rena kansa, shi kadai ma zai iya biyan buƙata insha Allah ta'ala. Ina muku fatan alkhairi, kuma Allah ya sa mana albarka. So za mu yi addu'a insha Allah. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu, Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu. Duk wanda ya zo karatu wannan guri, Allah ya bashi nasara, Allah ya sauƙaƙa muku duk abu mai wahala, Allah ya sa ku ci jarabobinku, Allah ya sa ku gama lafiya ku koma ƙasashenku. Wanda suke zaune a wannan ƙasa suke aiki, Allah ya yassare musu, Allah ya sahale musu, Allah ya tsare musu tarbiyyar iyalansu da 'ya'yansu, kuma da wani abu mai kunci Allah ya yaye musu. Muna fatan kuma wannan zama da muka yi da haɗuwa da muka yi, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ba mu ikon gyara kurakuranmu, daidai ɗinmu Allah ka ba mu ikon rayuwa a kai. Duk wanda ya kashe lokacinsa ya fito cikin wannan kankara, ya fito ya kashe lokaci da wuri mai nisa, Allah mai da shi gida lafiya. Kuma ina da jaddada muku godiya ta a gare ku. Ban taɓa tsammanin wallahi za ku zo ku haɗu a wannan kankara ba, don wallahi ni ma da ba zan zo ba, saboda na ga kankara ta yawa wallahi. To na ji daɗi ƙwarai, kuma na kun bar legacy sosai, na fahimci abubuwa da yawa wallahi da ban fahimta ba. Na gode ƙwarai, Allah ya girmama ku, Allah ya taimaka muku, Allah ya samu gama lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.